A jamhuriyar Nijar yanzu haka sarakunan gargajiya daga sassan ƙasar na halarta wani taro domin tattauna kan yadda za a rage yawan haihuwa a cikin ƙasar, wanda gwamnati ke cewa shine babban dalilin da ke hana wa Nijar samun ci gaba. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranci buɗe taron, inda ya jaddada matsayin gwamnatinsa akan wannan buƙata. Ga tsokacin da ya yi.
Ce symposium permettra, je l'espère,
Wannan taro ina da kyakkyawan fatan cewa zai taimakawa mata wajen daidaita rayuwarsu tare da amfanin 'ya'yan da za su haifa da kuma kyautata makomarsu. Kamar yadda na taɓa faɗa a can baya, matuƙar muna haifa 'ya'ya masu tarin yawa, to lalle za mu gaza ɗaukar ɗawainiyar ilmantar da su. Idan har muka gaza ilmantar da su kuwa, to a nasu ɓangare za su haifi 'ya'yan da za su kasance dalilin gaza haɓaka tattalin arziki, balantana samarwa ƙasa ci gaba. Alƙalumma sun tabbatar da cewa matuƙar 'ya'ya mata suka samu ilimi na ƙalla ƙaramar sakandare, to ko shakka babu za su fi taimakawa wajen samar da ci gaba. A game da batun ilmantar da 'ya'ya mata da kuma tabbatar da cewa sun kammala karatun sakandare, wannan ya sa gwamnati da taimakon abokanin hulɗarta za su gina makarantu da kuma ɗaukar ɗawainiyar ilimin 'ya'ya mata. Muna fatan yin hakan ba tare da ɓata lokaci ba.
D'internat pour jeunes filles et aussi rapidement que possible.
Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad kenan. To akalla jami'an tsaron jandarmeri tara ne 'yan ta'adda suka sake kashewa a Fube da ke arewacin Burkina Faso lokacin da suka kai musu hari a ƙarshen mako. Majiyar tsaro a yankin tsakiyar ƙasar ta ce wasu 'yan bindiga ne suka kai harin a kan jami'an tsaron da ke Fobe, da suka kashe tara yayin da wasu kuma suka ɓata. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla mutane sama da 100 ake fargabar 'yan bindiga sun kashe sakamakon hararen da suka kai a ƙarshen mako a ƙauyukan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da rahoto.
Wata majiyar sojan da ta buƙaci sakaye sunanta ta sanar da kamfanin dillancin labaran AFP cewa hare-haren da aka kai a cikin yankin Jugu ya hallaka gwamman mutane. Daga nasu ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwararru da ke nazarta yanayin tsaro a yankin Kivu, KST, sun kiyasta cewa a ƙarƙashin